Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Kwarton Manya, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin Zainabu ta ce, "Kai, wannan anya mutum ne? Ya za a yi kana ganin mace ka tsaya kana wani kum ɗin sumar kanka babu ko abin da ya dame ka?" Haushi ne ya kama Zainabu. Tana tsaye maid ɗin ta gama jera musu lunch tana ficewa. Kallon Habab ta yi nan, shi ma ita yake kallo. Wani irin kallon sama da ƙasa ta yi masa yana ƙare mata kallo, ita ko sai wurga masa harara take yi kamun ta wuce tana murguɗa masa baki da ƙarfi ta ce, "Kwarto kawai." Tana faɗin haka ta nufi inda ta ga ya fito don ita ma ta watsa ruwa ta zo ta ba cikinta hakkinsa, don har duhu-duhu take gani na bala'in yunwa. Mamaki ne ni kaina ya kama ni ganin Habbab ko a jikin shi maganar da ta faɗa masa, sai ma cije leɓe da yayi yana ci gaba da tsame ruwan jikin shi. Tun bayan sun ida lunch Habbab ya nufi bedroom yana kwanciya don baccin gajiya, tun Zainabu na sa ran tashinsa don ta san bai yin baccin awa ɗaya, amma yanzu sai ta ga fiye da awa 2 har rana ya fara sanyi. Miƙewa ta yi tana ficewa daga falon haɗi da tsayawa tana kallon mutanen ƙasar Japan ɗin. Ok, shigarsu irin ta Turkish suke kenan. Ta maganin a fili don ganin kowaccensu riga ne irin ta Turkish gown irin iya gwiwa, sai dogon wando, musulmai da ƙaramin mayafi su rolling, arna kuma a haka suke yawon su. Ɗakin su ta koma tana shiga irin nasu, wanda sai da ta gama juyi a gaban madubin bedroom ɗin ne ta kai hannunta tana dukan filon da yake kai tana kiran shi da Habbab. Wani irin ƙamshin turare mai sanyi ne ya ji yana shaƙa wanda ya sa shi buɗe lulun idanunsa yana ware su a bisa kanta. Murtsuke idanu yayi yana ganin tamkar ba Zainabun da suka taho tare ba ne. Murmushi Zainabu take yi tana cewa, "Soja na, ya ka ganni, na yi kyau?" Ai bai bata amsa ba, ita dai kawai ji tayi ya fisgo ta ne yana kama bakinsa haɗi da haɗawa da nashi yana wani irin tsotsa bakinta. Ji tayi zuzu tamkar wanda ya samu alawa. Hannun shi yana yawo yana shafa dukkanin jikinta. Kusan minti 15 suna a haka ne Zainabu ta ƙwace kanta da sauri tana ja baya haɗi da cewa, "Haba don Allah Habbab, meye haka ne? Ɓata min kwalliya zaka yi kai da na ɗaya baka ce min na yi kyau ba, kuma kana wani ja min bra, gaskiya bana so." Kamin ya bata amsa ne wayarsa ta hau ruri. Ɗagawa yayi wanda ni dai ji na ya ce kawai, "Okay, ga su nan." Miƙewa yana nufanta, nan tayi baya, cafko ta yana manna ta da jikin shi kamin ya ce, "Ki shirya zuwa anjima, babu mai ƙwatar ki a hannun Habbab sai Allah. Bari na shirya za mu je asibiti yanzu ake sanar min da isowar doctor ɗin. Ƙwararriya ce ta fannin ƙarya. Asibitin ma nata ne." Duk maganganun da yake faɗa mata lokaci ɗaya ta manta. Murmushi tayi tana cewa, "To muje ai na shirya." Sai na shirya, ya bata amsa yana nufar wardrobe. Shigar suit yayi wanda yayi masifar kyau. Ya koma tamkar bature, dama idanun shi irin nasu ne. Kissing ɗinta yayi yana cewa, "Ɗauko hijabi ki sa." Wani irin ja baya Zainabu tayi tana da sauri tana cewa, "Meye? Tab, duk wannan ina ai muje kawai, kaga kar ma ka ɗaga min hankali please." Tayi magana tana narke murya kamar mai shirin yin kuka. Ganin haka yasa Habbab kama hannunta suka fice a tare. Salma Habbab Hospital babban asibiti ne a wannan ƙasar Japan. Kowane babba a nan ake kawo shi, iya girman mai girma kuwa, don ita mai asibitin babbar 'yar siyasa ce a wannan ƙasar da ta tara masoya, kowa yana mata fatan alkhairi saboda don talakawanta. Waiting room Zainabu ta zauna, Habab yana amsa musu file yana cika mata can ɓarayin daban wanda yanayin idanun shi na a kanta, don duk.
Yana lura da irin kallon 'yan iskan mazan da ke mata, don ya riga da ya sa su a zuciyar shi kawai 'yan iska ne sunan su tunda suna kallar masa da Zainabu. Wucewar matar ne ya sa nurse ɗin ja da baya, wasu na ci gaba da ayyukansu cikin zafi, don matan tabbas mace ce mai kamar maza. Fuskarta ta cikin farin medical glasses yake da yake mamaye da rabin fuskarta, sai dai kyan jikinta ta yi shiga na musulunci, irin riga da skirt ɗin English weather, wasu na riƙe mata da wayoyi da kuma laptop ɗinta. Alama 'yar gayu ce ta ƙarshe. Ganin wucewarta ya sa Zainabu saurin miƙewa tana bin bayanta da sauri tana kwaɗa mata kira, "Mama." Jin hakan ya sa dukkanin ilahirin mutanen hankulansu ya dawo kanta, ciki har da Habab da yake shirin yi mata magana kawai ya ga ta fice da gudu. Wannan ya sa nurses da doctor ɗin bin bayanta, don sun san patient ɗinsu ne, akwai yiwuwar bata da lafiya. Habab ne shi ma ya raka ta yana bin bayanta haɗe da ƙiranta Zee, amma ina wannan mata take bin bayanta da ita sam bata ma san da Zainabun ba ma. Dr. Salma Habab ce ta ji kawai an rungume ta ta baya an ƙanƙame ta, sai sauƙe numfashi Zainabu take yi a hankali. Wanda cikin sauri da kuma mamaki Dr. Salma Habab ta juya tana kallon Zainabu cike da kallon a ina kika san ni? Hawaye ne ya hau bin ƙuncin Zainabu, cikin muryar kuka ta ƙara da cewa, "Mama, ke ce maman Habab ko?" Wani irin bugawa ƙirjin doctor yayi, wadda cikin sauri ta sauke glass ɗin idanunta, sai dai daidai Habab yana ƙara isowa wurin, "Ke ce kika haifi Habab ko?" Tsayawa dukkaninsu suka yi kowa na kallon ɗan uwansa, kamin cike da mamaki da muryar kuka matar ta kalli Habab tana cewa, "Habab." Wani irin kallo yake mata da Zainabu ta kasa gane ko na meye. Rungume Zainabu tayi tana kuka, kana cikin sauri ta nufi Habab wanda fuskarsa ta yi ƙinin-ƙinin kamar wanda aka aiko masa da saukar ajalinsa. Ganin Dr. Salma na son ƙoƙarin hugging ɗin shi ya sa Habab saurin ja da baya yana ɗaga mata hannu. Ganin Dr. Salma na son ƙoƙarin hugging ɗin shi ya sa Habab saurin ja da baya yana ɗaga mata hannu na kar ta iso inda yake. Tsayawa ta yi cak tana kallon shi, idanunta na tsiyayar da wasu irin ƙwalla masu zafin gaske, tana bin Habab da kallo, yau shine ya girma haka, ashe dama za ta gan shi a rayuwarta. Kamin ta yi magana ne ta ga ya damƙe hannun Zainabu yana janye ta daga gare ta. Wanda ya sa Dr. Salma saurin riƙo Zainabu da ita ma hannun nata ta riƙe. "Habab, please, mahaifiyarka ce fa, don Allah ka bar ni, ni dai ba zan bi ka ba." Juyowa Habab ya yi a fusace, fuskarsa da hancinsa har sai ya yi wani irin ja, saukar da zufa yake yi na masifa. Wannan ya sa Zainabu saurin cika hannunta tana kuka, ita ko Dr. Salma sam ta kasa cika ta. Riƙe ta tayi ta ƙanƙame don bata san wacece ba a rayuwar Habab, amma ko ƙanwarsa ce ta san ita ta daban ce, bata biyo halin uwarta Hajiya Luba ba. Wani irin fisgota yayi, sam ya manta da hannun karayar tata don shi ya riƙe. Kuka ta saka masa ta riƙe hannun, jin wani irin raɗaɗin azaba take, wanda cikin sauri securities ɗin wannan asibitin suka rufe mu. Cike da tuhuma suke tambayar Habab waye shi a wurin Zainabu yake shirin illata ta, ba patient bace ba. Cikin masifa Zainab da Dr. Salma suka ji ya kashe da cewa ina ruwansu, matar shi ce, babu abin da ya shafe su. Duk wanda ya yi ƙoƙarin wani abu wallahi sai ya shari'a a kan shi har ƙarshen rayuwar shi. Mamaki ne ya kama Dr. Salma wanda ya sa ta sakin baki tana kallon Habab ya tafi da Zainabu, wanda jikin Dr. Salma banda rawa na firgici babu abin da yake. Fashewa da wani irin kuka ta yi tana nufar motar ta cikin sauri haɗe da shigewa tana barin farfajiyar asibitin. Wallahi ba zan yarda ba.
Sai mun zauna, babu inda za mu je kawai saboda kaga ke taji ya daka ya taji ya mata magana yana saka mata gigitaccen tsawa wanda ya sa Zainabu yin shiru don dole. Ki haɗa komai naki, na baki minti 5, idan kika wuce kuma za mu koma gida ne haka babu komai a hannunki. Ina ruwanki Zee, mom ɗina ce kuma bana son ta. Bana son ganin ta a rayuwata. Cike da muryar kuka ta ce, me yasa Habab? Duk lalacewar mommy mahaifiyarka ce. Baka da bayanta, baka kuma da tamkarta a rayuwarka. Ita ce dai mai ta yi maka a rayuwarka haka? Yo, ko kashe ka ta yi cancanta ba Habbab, ko kashe ka ta yi bata cancanta ba Habbab. Ka mance da naƙuda da ta yi kamin ta haifo ka zuwa duniya nan, kamin ta haifo ka zuwa duniya nan Habab? Ita fa nata rayuwar ta miƙe shi ga Allah, wataƙila ta rayu, wataƙila kuma ta koma gare sa, amma duk ta jira don kawai ta kawo ka duniya ka yi rayuwa kamar saura. Habab, ta kira sunan shi da ƙarfi tana tsiyayar da ƙwalla mai zafin gaske. Ka so mommy, ka ƙaunace ta, baka da kowa bayan ita a rayuwarka. Kuma maganan tafiya, babu inda zani sai an gyara min hannuna a yau, ko a kira likita ko a kira doktoci su zo su ɗaura ni, to ba zan bar Japan ba, amma ka sani za ka yi nadama. Kamin ta ƙarashe maganar ne ya ɗauke ta da wani irin shegen mari wanda ya sa ta jin komai ya yi mata dip na mintuna kamin ta dawo hayyacinta. Tana ji tana gani, tana ji yana cewa, kar ki sake ma na ninka tsanar da nake miki akan wacce ta fi ta da. Son ki nake yi ke ko Hajiya Luba ce ta faɗa min wannan maganar banzan ba zan ɗauka ba, zan iya komai a kanta. Komawa ta yi ta ga ya zauna ya akan sofa, ita ko kuka take rushewa da shi tana zubewa a gwiwowinta ƙasa. Tana ƙasa. Habab, na gaji, to kawai ka maida ni gidanmu, ka taimake ni, ba zan iya zama da mai taurin zuciya da baƙin rai hali irin naka ba. Wallahi cuta za ta iya kama ni mara magani. Kallonta bai kuma yi ba, sai gani ta yi ya ma ajiye ruwar mayen giyan nasa yana dubawa haɗe da kwalɓewa. Miƙewa ta yi da sauri tana nufar inner room don tana bala'in takaicin ganin shi cikin wannan yanayi. Ita kuwa Salma Habab tsawon lokaci ta rasa me ke mata daɗi a cikin gidanta, wanda ya sa ta juyawa ta nufi asibitin nata ta sa a binciko mata fayil ɗin Zainabu. Bin sunan take yi da kallo sai hawayen da take gogewa da hanki. Zee Habab, sunan ta gani kenan. Zee, ta kuma nanata sunan. Bin address ɗin tayi tana ɗauke da shi kamin ta koma cikin sauri ta nufi motarta don nufar gidan su Habab ɗin kamar yadda ta gani. Ƙarar doorbell Zainabu take jiyowa a inda take, wanda Habab ya sha yayi tatil sai busar sigarinsa yake yi, ko motsa bakinsa ya kasa saboda baƙin cikin da yake masa yawo a zuciyar shi. Fitowa tayi tana nufar ƙofar nan ta ji muryarsa yana katse ta da cewa, gida kike so na maida ki ko wurin su Umma? To zan maida ke, ni kuma zan yi rayuwa ta ni kaɗai. Kuka Zainabu ta sa mai ban tausayi tana cewa, Habab, ba zan iya rabuwa da kai ba, please don Allah ka so ni ko da kaɗan ne. Ita ma mom ka so ta, a sannu a hankali zaka gane mom ba ta da laifi akan komai. Meye ba laifinta ba Zainab? Meye ba laifinta ba Zainab? Baki san komai ba. Ƙofar ne ya suka ga ya buɗe, wanda Dr. Salma ce ta shigo. Hakan ya sa Habab juya baya don bai ma son buɗe idanunsa a kanta. Na shiga uku na Zainab Habab, Zainabu ta yi magana tana takawa inda yake. Ba zan saurare ki ba Zee har sai mom ta bar gidan nan. Zan tafi Habab, amma ina roƙonka da ka bari na gyara hannun Zee. Da sauri Zainabu ta da sauri saurin kallon ta Zee ta yi, Zainabu ta yi tana ta ce, dama ta iya Hausa? Tambayar kanta take yi ma zuciyarta kenan. Juyawa Habab ya a fusace yana barin wurin, yana barin Zainabu da Dr. Salma da hawaye ke bin ƙuncinta a nan a tsaye. Zee ya kira sunanta ya Yana shirin mata magana, saurin ɗaga masa hannu tayi cike da muryar kuka tace, "A'a, ni wallahi ban yadda ba. Kawai ka bari a gyara min hannun nawa, kuma ni babu inda zan koma, a nan zan zauna." Kallon ta yayi yana jin kansa na wani irin sara masa, so yake ya fahimtar da ita, amma sam ta rufe idanunta ta nuna masa fir bata yadda ba. Wannan yasa Habbab barin wurin da a ƙufule. Juyawa Zainabu tayi tana kallon Dr. Salma kamin ta ga dattijuwar ta saka mata murmushi. Riƙo hannunta Zainabu tayi tana cewa, "Mu zauna, Mommy." A tare suka zauna. Duk wani magana da take son yi mawa Zainabu ɗaurewa take yi, sam bata mata ba. Wani box ta buɗe ta taho da kayan aikin nata. Hannun Zainabu da ta duba tana kwance bandeji ɗin wanda ta ɗan tattaɓa hannun tayi, nan ta ji karayar ta fara haɗewa saura kaɗan. Murmushi tayi tana faɗin, "Sorry, a hankali zan miki." Ɗaga mata kai kurum Zainabu tayi tana ganin Mom Salma take bin komai a hankali har ta kammala mata. Zafin ƙalilan ne, sam bata maida mata da bandejin ba, don a yanzu so take yi ya sha iska, ƙashin ya riƙa haɗewa. Wani mai ta shafa mata tana bata takardar cewa, "Ya sai miki wannan magungunan. Ai hannun naki ma ta kusa warkewa, kaɗan ya rage. Idan aka ci sa'a nan da kwana 7 zai iya haɗewa." "Na gode," Zainabu ta yi magana a hankali tamkar ba masifaffiya mai faɗa ba. Tsawon minti 10 suna a zaune babu wanda yake cewa ɗan uwansa komai. Muryar Momi ne ta ji ya katse ta tana cewa, "Zainabu, ki riƙe min Habbab."